Iskar ƙwaila kashi na 23. Da sallama ta shigo cikin motar tare da rufe ƙofar motar. Amsawa Yarima ya tare da faɗin, "My princess, barka da yamma, ya taro?" A hankali ta ce, "Alhamdulillah," tare da faɗin, "Ya amarya?" Murmushi ya tare da faɗin, "Amarya tana lafiya." Bariki ta ɗan ji haushi, amma sai ta dake don kar ya gane tana kishi. Ya ce, "Na san my princess ta gaji yau sosai." Cikin ranta ta ce, "Maza kenan. Allah kaɗai ya san abin da ya yi da matar shi kafin ya zo nan, amma ya zo yana min daɗin baki." Ƙarar wayan ta ne ya katse ta. Kallon wayar ta ta ga Alhaji Madi ne, da sauri ta kashe ƙaran tare da tunawa ya ce mata yau zai zo. Idon Yarima na kanta, ya ce, "Pick your call." Kafin ta yi magana wani kiran ya kuma shigowa. Kallon Yarima ta ta ga shi ma ita yake kallo. Ƙara kashe wayan ta, ƙaran ya ɗauke. Hannu ya bata alaman ta bashi wayan. Gabanta ta ji ya faɗi, sai ta kaman bata ga hannun ba. Duk abin da take yi idon Yarima na kanta. Murmushi ya tare da faɗin, "Zainab, me kike ɓoye min? Ba ni wayar mana." Kallon shi ta cikin tsoro tare da faɗin, "Please Yarima, ka bar shi. Kawu ne yake kira, so yake in ba mu Abba. Wayan Abba ya samu matsala, in an kira yana ji amma shi ba a jin shi. In na ɗauka na ce ba na gida, zai iya zuwa har gida ya samu Abba da Umma, ya yi musu faɗa akan me yasa za su dinga bari na ina fita da yamma, kuma yanzu ina shiga gida Umma ba za ta bari in fita ba, don yanzu tana tunanin ina ɗakin maƙwabciyarmu ne." Yarima Aliyu ajiyan zuciya ya sauke. Lallai Zainab gidansu gidan tarbiyya ne, saɓanin yanzu da iyaye suke sakin 'ya'yansu suna abin da suka ga dama. Har ma wasu zaka ga kamar su suke juya nasu iyayen, sai abin da suka ce iyayen nasu ke yi. Amma a fili sai ya ce mata, "My princess, na faɗa miki tun farko aiki bani dama in ga abbanki. Yanzu idan ya zo ya gan mu, ya kike so in yi?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ba zan ji daɗi ba, domin na tabbata Abba zai yi fushi sosai. Amma Yarima, tun da har na yarda ka zo gidanmu, hakan ya kamata, ya nuna cewa ina son ka ga Abba ɗin." Wani irin murmushi Yarima ya saki cikin jin daɗi tare da furta kalmar alhamdulillah cikin ran shi, domin wannan maganan da Zainab ta mishi ya sa shi cikin farin ciki sosai. Kallon ta ya cikin ido tare da faɗin, "My princess, kin tabbata kina son in ga Abba?" Ganin ba za ta iya juran kallon idon shi ba, ya sa ta kawar da kai gefe tare da faɗin, "Eh, ina son ka gan shi, domin hakan ya kamata a yi tun farko." Murmushi ya tare da faɗin, "Zan iya ganin shi yau?" Ta ce, "Eh, amma sai dai ka tura wani ya je ya maka sallama da shi. Duk da ban tunanin ya dawo, amma kuma hala ya dawo ɗin, don lokacin dawowarsa ya yi." Dariya Yarima ya yi tare da faɗin, "I'm joking, ba zan iya zuwa ni ɗaya ba, amma zuwa jibi zan zo da Usman da wasu friends ɗina, sai mu gan shi mu nemi izinin zuwa zance kafin manya su shiga." Murmushi ta tare da faɗin, "Allah ya taimaka." Ya amsa da amin tare da faɗin, "Where is my promise?" Kallon shi ta ga shi ma ita yake kallo. Da sauri ta kawar da kanta gefe tare da sakin murmushi, sannan ta ce, "Wani promise kuma?" Ya ce, "Abin da ya faru wajen walima." Dariya ta yi wanda ya ƙara mata kyau, sannan ta ce, "Yarima, ban samu daman ɗaukan komai ba saboda jama'a, wallahi kunya duk ta hana ni. Gashi mu ne masu saukan, amma mun yi hoto a gida da ƙawayena wanda muka yi saukan tare." Ya ce, "Ok, na san duk kin fi yin kyau." Ta ce, "A'a," tare da danna wayarta ta ce, "Na tura maka ta WhatsApp?" Murmushi ya ɗauko wayan shi ya fara dannawa. Ya ce, "My princess, duka duk sun sa niƙab, ke ma ai da kin sa, so kike a yi ta kalle min ke?" Dariya ce ta ce, "Cikin gida ne fa, babu mai kallo na sai kai." Ta ƙarasa maganan tare da rufe fuska. Murmushi ya yi tare da faɗin, "My princess, yunwa nake ji, ban ci komai ba tun safe." Da sauri ta kalle shi tare da faɗin, "Me zaka ci in kawo ma?" Yarima, ta ya zaka zauna har yanzu baka ci komai ba? Ulcer zai iya kama ka fa. Please, me zaka ci? Murmushi ya cikin jin daɗi domin ganin yadda ta nuna kulawa a kan shi, ya tabbatar mishi da cewa tana son shi sosai. Katse mishi tunani ta da faɗin, "Yarima, ko in kawo maka tea ka sha kafin in dafa maka wani abu?" Ya ce, "A'a, ki bar shi, zan je in ci abinci yanzu." Shiru tai tana ɗan nazari. Can ta ce, "Ko in kira Habib ya je ya kawo maka wani abu ka ci?" Hannunta ya kamo tare da riƙe mata su duka biyun ya ce, "My princess, kar ki damu, zan je wani waje in ci, ko za ki raka ni?" Da sauri ta ce, "Eh, mu je, kafin Abba ya sa Umma ta kira ni a ɗakin da take tunanin ina ciki. In ya dawo kar ya sa a kira ni ya gabana nan, ko da yake na san ma ya dawo, ganin Habib na san ba zai damu da ya ganni ba." Murmushi ya ce, "No, bari kawai in je ni kaɗai, ban so a yi miki faɗa, my princess."
Ta ce, "Yarima, please mu je ka ci abinci. Habib na nan, bari in kira shi sai mu je tare. Zan ce ma Abba zan je Maraban Jos in kwana. Ba zai hana ba, sai mu je ka ci." Yarima ya ce, "Okay, my princess." Fita ta ta shiga cikin gidan. Jim kaɗan sai ga ta da Habib da babanta na bariki sun fito. Daga gani ya fito raka Habib ɗin ne. A yanda Yarima ya fahimta kenan. Har bakin titi ya raka su, sannan ya dawo ya shiga gidan. Yarima na kallon shi, cikin ran shi ya ce, "Wannan daga gani dattijo ne." Yanayin kamalar shi ya nuna ma Yarima hakan. Yarima ta da motar ya shi ma ya nufi titi, bai gansu ba. Kiran Zainab ɗin ne ya sa ya ɗauki wayan tare da faɗin, "My princess, kuna ina?" Ta ce, "Muna gaba wajen NDA. Abba sai da muka shiga mota ya koma, shi ne muka sauka a NDA." Yarima ya ce, "Okay, gani nan zuwa." Yarima juyawa ya nufi NDA ya ɗauke su. Ta shiga gaba, Habib kuma baya. Yarima ya kalle ta ya ce, "Ina za ki kai ni in ci abinci?" Ido ta ɗan zaro tare da faɗin, "Ni ina na sani tunda ba zuwa nake ba." Habib da ke bayan motar yana jin cikin ran shi ya ce, "Bariki koyar iska, ke ina ne baki sani ba cikin garin Kaduna? Yanda kuka san map ɗin garin ne a kanta, amma yanzu tana nuna wani ita ta Allah ce." Yarima wani babban restaurant ya faka motar shi. Wajen ya yi mugun haɗuwa, gashi babu irin tarkacen mutane a wajen. Daga ganin alama wajen ba kowa ke zuwa ba sai 'yan gayu na gaske. Private waje suka zauna. Shi dai Habib cewa ya cikin mutane zai zauna don ya dinga ganin masu shiga da fita. Bariki ta ce, "Mu je tare mana." Ya ce, "Ke barni in zauna nan ko zan yi kasuwa." Bariki dai dariya ta yi, sannan ta nufi ciki inda Yarima yake, domin ya ce baya son ya zauna inda mutane suke, don bai so a rinƙa kalle mishi ita. Yarima ya faɗa abin da za a bashi. Bariki kam ta ce ta ƙoshi. Yarima ya ce dole ta ci wani abu. Babu yanda ta iya, ta sa a kawo mata snacks don a ƙoshe take. Shi ma take away ta ce tana so. Yarima ya ce a bar snack ɗin, in sun tashi fita za ta zuba abin da take so. Wajen minti 15 aka kawo mai Yarima abincin. Lokacin ana ta kiran sallan magariba. Tashi ya kalli Bariki tare da faɗin, "Bari in yi sallah." Ta ce, "Okay," tare da kallon wanda ya kawo abincin. Ta ce, "Mai da kayan, in ya dawo sai ka yi warming ɗin abincin ka kawo." Mutumin ya ce, "Okay ma." Yarima bai tafi ba sai da ya ga mutumin ya fita, don ya lura da shi yanda yake kallon Zainab kamar yana son ya yi mata magana. Yarima Aliyu na fita kam sai ga mutumin ya dawo da sauri yana faɗin, "Please ma, I need to talk to you." Bariki ta ce, "Lafiya, me ya faru?" Ya ce, "Ma, an ce in zo in amshi phone number ki ne." Ta ce, "What? Da aure na in zo da mijina ka zo ka ce min an ce in baka phone number ɗina? Bace min da gani kafin mijina ya dawo ya ganka." Mutumin ya ce, "Sorry ma, ni ma na faɗa mishi kina da aure saboda irin shigarki, amma ya ce babu damuwa. Ko da kina da aure in amso mishi numban ki." Bariki ta ce, "Waye? Zan iya ganin shi?" Ya ce, "Bari in je in tambaye shi, in ya ce in kawo sai ki zo." Bariki ta ce, "Okay." Yana tafiya sai ga Yarima ya dawo. Allah ya sa bai gan shi ba. Bariki tashi ta tare da faɗin, "Har an idar?" Kiran mutumin ta yi da bai yi nisa ba, ta ce, "Kawo mai abincin." Ya ce, "Okay ma." Bai daɗe ba sai ga abincin ya kawo. Yarima kofi ya fara sha, sannan ya kalli Bariki ya ce, "My princess, feed me please." Dariya ta yi tare da faɗin, "Feed yourself, you are not a baby." Yarima kallon ta ya tare da faɗin, "Oh really? Ni babyn ki ne ai." Ido ta rufe alaman jin kunya. Hannun shi yasa yana ƙoƙarin cire mata hannun da ta sa tana rufe fuskanta. Muryar wanda ya kawo abincin ne ya zo yana faɗin, ya ce kina iya zuwa, yana jiran ki. Yarima cire hannun shi daga fuskanta ya idon shi ya sauka a kan yaron. Ganin irin kallon da yake mai ya sa yaron ya daburce tare da faɗin sa, aiko na aka yi in faɗa mata shine ta ce za ta ga waye, shine ya ce in ce ta zo. Bariki katse shi ta da faɗin, "Ya isa haka." Kallon Yarima ta wanda fuskar shi ke ɗaure alamar ɓacin rai, ta ce, "Yarima na ya zo ya ce in bashi numba na ne." Labarin abin da ya faru ta bashi. Yarima Aliyu bai yi magana ba, sai ɗaukan wayan shi ya ɗan yi danne-danne, sannan ya sa a kunne yana faɗin, "Ina restaurant ɗinka, ka zo yanzu, ina sauri." Yana faɗin haka ya ajiye wayar. Ganin haka mutumin da ya kawo abincin ya zube a ƙasa, ya fara roƙon Yarima don ya tabbata mai wajen ya kira. Ya ce, "Please sir, forgive me. Wallahi aiko ni aka yi, sai da na ce ba zan zo ba, matar aure ce. Amma ya ce dole sai na je ko ya sa mai wajen ya kore ni. Sir, in baka yarda ba ka zo mu je ka gan shi." Tashi Yarima Aliyu ya ce, "Mu je in gan shi." Da sauri ya tashi ya shiga gaba, amma suna zuwa wajen da ya ce mutumin yana ciki suka ga wayan babu kowa a ci. Babu kowa. Yarima ya kalli.
Yarima ya kalli mutumin ya ce, "Yana ina?" Mutumin ya ce, "Sir, wallahi a nan yake, sai dai in fita ya yi." Haƙuri ya ta bawa Yarima. Bariki ta ce, "Yarima, ka yi haƙuri ka zo mu je." Jan hannun Bariki ya suka yi waje bayan ya biya kuɗin, tare da ce ma Habib da ke zaune ta waje, "Mu je." Bayan sun shiga mota, Yarima tuƙi yake cikin ɓacin rai, domin shi gaba ɗaya laifin Zainab ɗin yake gani. Don me za ta tsaya tana magana da shi, har ta ce tana son ganin mutumin? Yanzu inda bai dawo ba zuwa za ta yi? Wani irin gudu ya saki. Habib da ke baya cikin ran shi ya ce, "Kar ya je ya kashe ni ina cikin ƙuruciyata." Da sauri ya ce, "Yarima, zan sauka a Kawo, zan amsa saƙo." Yarima ya ce, "Okay." Suna zuwa Kawo Yarima ya faka, Habib ya fita, tare da faɗin, "A gayas, haka kawai a je a kashe ni ban shirya ba." Yarima bai tsaya ba sai a Maraban Jos. Da yake yau sati, mutane na ta kaiwa da komowa cikin shigar banza. Yarima shi dai ya rasa me yasa baya son wannan anguwar. Shi inda so samu ne baya son tana zuwa kwata-kwata, domin anguwar ba ta yi mai ba. Ga motoci da ke ta shigowa, wai dan ma ba ta nan ne layin da Bariki take ba. Bariki kallon Yarima ta, fuskar shi babu alamar wasa. Ta ce, "Haba Yarima, ko fa abincin baka ci ba?" Ai ya ce, "Ya isa Zainab, please, ban san dogon magana. Sauka ki je, zan tafi." Kallon mamaki take mishi ganin yadda yake mata magana. Duk da hakan ya bata tsoro, amma sai ta dake ta ce, "Haba Yarima, wannan fushin fa, kar ka manta ka zo taya ni murna ne, bai kamata ka sa ni cikin damuwa ba." Shiru yayi ba tare da ya ce mata komai ba, a tunaninta ya sauko ne, don haka ta ce, "Yanzu me za ka ci in?" Ya dakatar da ita da faɗin, "Please Zainab, leave my car." Ta ce, "Yarima mai?" Ya ce, "I said leave my car, please." Hawaye ne ya fara zubo mata, garin ya yi duhu, don haka baya ganin hawayen da take yi. Jin tana shashshekar kuka ya sa ya gane kuka take yi. Buɗe motar ya ya fita domin ba zai iya sauraron ta tana kuka ba. Uwa uba kuma abin da ta yi ya ɓata mishi rai. A duniya babu abin da ya tsana kamar ya ga ana taɓa abin da yake so. Yanda yake gani kamar Zainab ɗin ta raina shi ne, tunda har ta yi magana da wani, ya tabbata inda bai dawo ba za ta iya sauraron shi, tunda har ta yarda tana son ganin shi. Wata zuciyar ta ce, "Amma ta yi maka bayani ai." Ɗan tsaki ya tare da nufar masallacin da ke kusa da wajen don ya yi sallar isha'i da ake kira. Bariki kam tana cikin motar tana kuka, wanda ba kukan komai take ba sai na tausayin kanta, musamman abin da ta ga ya faru yau. Ji bayan da Yarima ya fushi har yake nuna kishin shi a fili. Tabbas idan Yarima ya san wace ce ni, ban tunanin zai raga min ko kaɗan. Lokaci ɗaya ta ji kanta ya fara mata ciwo. Lallai ina son Yarima, bana tunanin zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Son shi ya sa na daina aikata zina. Son shi ya sa na daina aikata abin da na yi niyya don in ƙuntata ma iyayena. Wani sabon kuka ta kuma saki. Yarima ne ya shigo cikin motar. Jin tana kuka sosai ya sa jikin shi ya sanyi. Duk da ran shi har yanzu a ɓace yake, domin Yarima namiji ne mai mugun kishi. Ya wuce duk yanda mai sauraro yake zato. Janyo ta yayi jikin shi tare da faɗin, "Please stop it. Bana son jin kukanki. Zainab, ina fushi da ke. Inda kin san yanda nake son ki da kuma kishin ki, da idan wani namiji ya zo inda kike, nuna mishi zaki ke kurma ce, yanda ma ba zai ji sautin muryar ki ba. Inda ban zo a time ɗin ba, Allah kaɗai ya san abin da zai faru." Bariki cikin kuka ta ce, "Yarima, wallahi abin da na faɗa maka gaskiya ne. Na ce mishi ya faɗa ma mutumin ina son ganin shi. Tunda na ce ni matar aure ce, ya ce duk da haka a bashi namba ɗina. Na yi hakan ne in ka zo mu je tare da kai, amma ba don wani abu ba." Yarima Aliyu ya ce, "Ya isa haka, mu bar maganar. Yanzu ki je gida ki huta, na san yau kin gaji sosai." Cikin sanyin murya ta ce, "To amma Yarima, baka ci abincin ba." Ya ce, "Don't worry, zan ci in na je gida." Kai ta ɗaga alamar to, tare da faɗin, "Yarima, ina fatan ka yarda da abin da na ce, kuma ina fatan ka haƙura." Ya ce, "Zainab, please, mu bar maganan nan, ki je ki huta, mu je in raka ki." Buɗe ƙofar motar ya yi, ganin ya fita ita ma ta buɗe ƙofar motar ta fito. Har ƙofar gidan da ta ce mishi na 'yan uwanta ne ya raka ta, sai da ya bari ta shiga cikin gidan sannan ya dawo ya shiga motar shi, ya yi gaba cikin gudu. Bariki kam tana ganin ya wuce, ta fito don ta nufi inda take. Tafiya take tana tunani, domin ita bata yarda Yarima ya haƙura ba, don inda ya haƙura da bai yi reaction haka ba. Lalle Yarima yana da kishi. Duk ranar da ya san wace ce ni, ban tunanin zai zauna da ni a matsayin matar shi ko da ya aure ni. Wata zuciyar ta ce mata, "Kin manta gidan sarauta ba sa saki sai an kama ka da laifi biyu?" Bata san lokacin da ta yi murmushi ba. Wannan tunanin da ta yi shi ya sa ta ji ƙarfin gwiwa.
Tare da ƙara ɗaura ɗamarar rufe sirrinta har sai ta auri Yarima don tana son shi, kuma ta san in dai ya sani bayan aure ba zai sake ta ba, tunda ba a saki. Yarima Aliyu, na tabbata kai mutumin kirki ne, soyayyar ka gare ni gaskiya ce kamar yadda ni ma nake maka. Jin ana mata magana ya sa ta waigawa. Direba ɗin Alhaji Madu ne yake mata magana, ya ce, "Sannu Hajiya, tun ɗazu na zo ina ta jiranki. Mai gida ya ce ya kira baki ɗauki waya ba. Gashi Hajiya Babba wayan shi shi ma baya ɗagawa." Bariki ta ce, "In dai wajen Hajiya Babba ka zo, yana filin rawa, na san za ka iya ganin shi a can." Tana faɗin haka ta yi gaba. Binta direba ɗin ya yana faɗin, "A wajen ki na zo. Oga ya ce in zo in ɗauke ki, shi ya sa na zo." Bariki ta ce, "Ka je ka ce mai na ce ba zan zo ba. Kuma daga rana irin ta yau kar ya ƙara kira na, domin ni yanzu Allah ya shiryar da ni. Na daina wannan banzan rayuwar, aure zan yi." Direba ɗin Alhaji Madu ya ce, "Kai, alhamdulillah, wallahi na ji daɗi sosai. Dama wallahi tunda na ganki na ji ina takaicin wannan rayuwar da kike yi. Ga ki yarinya ƙarama amma babu dama in yi magana. Kar ki faɗa ma oga ya kore ni. Wallahi ina takaicin wannan abin da kike yi. Sai mu je garin Abuja mu yi wata 2 ko 3 amma bai je ga iyalin shi ba. Sai dai waccan ta zo, waccan ta zo ta same shi a guest house ɗin shi. Ni ke ce ma na ga yana bi kina mishi wulaƙanci. Gashi mutum ya girma, maimakon ya bi Allah ya ta istighfari, amma shi ina, kullum abin nashi gaba yake yi." Bariki ta ce, "Allah dai ya shirya, ni dai ka faɗa mishi saƙona." Tana faɗin haka ta yi gaba. Direba ɗin Alhaji Madu ya ce, "Yanzu kam zan je in faɗa ma tsohon banzan nan." To mai sauraro, a nan zan dakata, mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.